Sai kuma zihari. Shi kuma menene zihari? Malam yake cewa huwa qaulul zawji limra'atihi, shine mutum ya ce da matarsa anti alayya ka zahari ummi. Ni ke a wurina kamar na sadu da mahaifiyata ne, shine ma'anar. Domin asalin zahar shine dabbar da ake hawanta, kamar raƙumi ko doki, an gane me nake, ko jakki. Kaga wannan hawansa ake. Ana hawa jaki, ana hawa doki, ana kuma hawa me? Raƙuma. To sai ce, to ita kuma mace ka ɗauke ta kamar dama wadda kake hawa ne. To sai ka ce anti alayya, ke a wurina, ka zaharu ummi, kamar na hau mahaifiyata ne. Yanzu ka haramta ta ne. To shi muke kira zahari. Au ko kuma in Balarabe ne ce da ke zahartuki, na miki muzahara. An yi zahari, na miki zahari. To shi ma namiji Bahaushe ya ce ke na miki zahari, in ka faɗi kalmar ta tabbata. Au na hau zalika, ko kuma abin da ya kama da haka wanda yake nuni akan wannan dai magana kake nufi. Fa yajibu alaihi qabla an yamassaha, to wajibi ne a kansa kafin ya sadu da matar ay yukaffira bi itki raqaba, sai yayi kafarar ‘yanta baiwa. Fa in lam yajid, in bai samu baiwa ba, falyud'im 60 miskinan, sai ya ci da miskini 60. Miskini bai da wahalar samu, ka samu ma'aikacin gwamnati kawai ka bashi abin. Fa in lam yajid, idan bai samu wannan, wato ciyar da, bai samu kuɗin da zai ci da miskini ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'in, zai azumi wata 2 a jere. Wa yajuzu lil Imam, wato wajibi ne ga shugaba ayyu inahu min sadaqatil muslimi, ya taimaka masa daga sadakan musulmi saboda maslahar me? Matar. Kuna fahimtar abin da ya faɗa? Yanzu shugaba ne ce to an fahimci fa malam akwai problem, yayi zahari kuma yanzu idon sa me ya buɗe. Ka san wani lokacin wani da ya yi fushi matar ta tarwatsa ka, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ne. Kana faɗa kuma sai shaiɗan ya buɗe maka me? Idon ka ya bari, sai ka subhanallahi. To ba, ya dace ga shugaba a taimaka masa wajen ci da miskinan misali, ko kuma in akwai baiwa sai a ce in wannan ka yi saboda maslahar me wacce aka yi wa wannan abin nan. Idza kana faqiran, fa idan ya zama talaka, in mai kuɗi ne dama ya wuce wannan gurin. Wanda yake faqirin ne la yaqdiru ala sawm, kuma ba zai iya azumi ba. Walahu ay yasrifa min hali nafsihi wa iyalihi ko? To kaga shi kuma a nan ko an bashi kuɗin, to shi ma zai iya zuwa wannan kuɗin ya juya shi ya ba iyalinsa kuma ya ba kansa, kamar yadda ya faru lokacin da wani mutum ya sadu da matarsa cikin aji. Idan kai matsiyaci ne kuma an ce ga ɗan abin nan ka ba da sadaka, kaga shi wancan da ya zo ya sadu da matarsa cikin azumi aka ce to akramakallahu, ka je ka ci da miskini guda 60, ya ce wallahi ba zai azumi, ya ce wata ɗaya ma ya kasa yi. Ce raƙaba ba shi da ita. To azumi fa, ya ce wata ɗaya ma ga tsakani da Allah shi ne zai wata biyu shi. An san yanda yake. To ya ci da miskini guda 60, ya ce wallahi bai da kuɗi. Aka ɗauko ƙwaryar abinci aka bashi, aka ce ka je ka ci da ita, ya ce in bawa wanda ya fi ni talauci a garin Madina, ya ce wallahi babu shi. An gane, duk Madina babu talaka irinsa. Manzon Allah ce to je ka, ka je ka ci da iyalanka. To irin waɗannan duk babu laifi. Wa idza kana ziharu mu'aqqatan fala yarfa'uhu illa inqida'il waqt. To shi fa aurensa, idan ziharin da aka yi an sanya masa lokaci, ya faɗa ne ya sa time, ke anti alayya ka zaharu ummi, amma na kwanaki guda nawa? Kaza, ko na wata kaza. To fala yarfa'uhu illa inqida'il waqt. To shin ba za a ɗauke ba sai wannan lokacin me ya tafi. Wa idza ya koma kamar ila'i kenan. Wa idza wudi'a qabla inqida'il waqti, idan kafin lokacin kuma kawai ya afka akan matar, au qabla takfir, ko kuma kafin ya kafara, kaffa zai kame hatta yukaffira fil mutlaq aw yanqadi waqtul mu'akkad. An gane? To kuma daga nan ya yi din amma zai kame. To ba zai ƙara saduwa da ita ba sai ya yi kafara a sake, ko kuma wannan lokacin da aka sanya ya me ya riga ya ƙare. Ka san wani ba zai iya haƙura ba.